يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. ‘Yan uwa masoya Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu, ina gabatar da a taƙaice jawabin khalifa a cikin wannan munasaba. A khalifa dai ya ga Allah madaukakin sarki da ya samu ya kawo rayuwarmu a wannan lokaci, ya ba mu ikon sake taruwa a wannan jiha mai albarka domin jaddada soyayya da mubaya'a ga Maulana Shehul Islam a Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu. Kamar yadda khalifa yake fatan alkhairi ga dukkan wanda ya zo, Allah yadda muka yi taro lahiya, Allah mai da kowa gidansa lahiya. Khalifa yana ɗauke da gaisuwar mutanen Kaulaha ga dukkan wanda ya zo a nan da kuma sauran mutanen Najeriya. Kamar yadda khalifa yake kira a wajen ɗaura ɗamara zuwa riƙe Allah maɗaukaki da kuma neman ilimi da tsayawa tsakani da Allah bisa ga alƙawuran da muka yi da Shehu Tijjani a Iyas da Shehu Tijjani Abul Abbas radiyallahu ta'ala anhu. Khalifa kuma ya yi fatan alkhairi ga wannan ƙasar tamu, musamman abin da muka fuskanta na zaɓe-zaɓe. Khalifa yana roƙon Allah ya zaɓa mana alkhairi, Allah ya sa a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Kamar yadda khalifa yake isar da ta'aziyya gare mu baki ɗaya akan yan uwanmu da suka samu rasuwa a Burkina Faso bisa ga hanyar su ta zuwa Kaulaha a wajen Maulidin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Haka khalifa ya saburar da mu akan neman ilimi da kuma haɗin kai da tsayawa tsakani da Allah bisa ga bautar Allah ba tare da gudu da ja da baya ba. Bayan haka khalifa ya ƙara zaburar da mu akan tsayawa a yi addu'a saboda neman nasara akan abubuwan da aka kasa mana zaɓe-zaɓe. Khalifa ya addu'a ƙwarai da gaske, ya ce Allah shi ƙara haɗa kanmu, Allah shi ƙara mana tarki cikin Allah, Allah ya gwada mana wata shekara ta sake dawowa, albarka Annabi Muhammad sallallahu. Da wannan khalifa yake cewa yana godiya ga gwamnatin jihar Kebbi da ta ɗauki nauyin wannan maulidi ta yi rawar gani a cikin shi, kuma yana godiya ga gwamnatin Najeriya gaba ɗaya da yake koyaushe tana ba su dama da sun suka taho kuma su nishaɗi su gama da ƴan uwansu kuma za su zo ga gidan ga Amina. Khalifa ya ma kowa fatan alheri. Allah shi gwara mana ga duk wanda aka kai sai duk sai jawabin da khalifa yake nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Program ɗinmu zai ci gaba daga nan. Za mu gabatar da sai Malam Abdullahi Buhari zai gabatar da mai girma gwamna. Muna sanar da jama'a cewa in Allah ya kai mu an jima bayan shayi za a yi dinner a gidan gwamnati a masaukin shugaban ƙasa tare da mai girma gwamna, kuma za a karrama a Khalifa Shehu Balarabe a wannan wuri insha Allah a yau ɗin nan daga ƙarfe 8 na dare zuwa ƙarfe 9 in Allah ya kai mu. Yanzu wanda zai gabatar da a mai girma
To jama'a, yanzu mai girma gwamnan jiha shine zai muku jawabi. Amma kafin ya jawabi, ina so a madadin dukkanin halifofi da shehunai da mukaddamai da muridai na kaddamar da godiyarmu ga shi mai girma gwamna da gwamnatinsa da suka ɗauki nauyin karɓar waɗannan baƙi da kuma taimako da yake bawa shehunai kamar yadda Halifa ya faɗa mana da sauran halifofi a cikin gudanar da al'amura. Allah saka da alkhairi, Allah mai da kowa gida lafiya. Saka za Mu saurari mai girma gwamna yanzu, sannan a ƙarasa abin da ake ciki don mutane masu komawa su komawa da wuri.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Shugabanni da suke wurin nan, musamman babban khalifa Sheikh Muhammad Mahi Iyas da Khalifa Sheikh Muhammad Sanusi, wanda kuma cikin Allah shi ne sarkin Kano na 14, da manya-manyan khalifofi da suke nan, da shehuna da suke nan, da shugaban kwamitin Tijjaniya na jihar Kebbi, Khalifa Ahmed Yahaya Bawa kuma Tafidan Jega, da 'yan majalisar sarki, da duk shugabanni da suke nan, da jama'a na Tijjaniya da Allah ya kawo jihar Kebbi a wannan lokaci daga wurare daban-daban na Najeriya da har ƙasashe na Afirka. Ina muku barka da zuwa, kuma muna godiya gare ku duka na wannan ziyara da suka yi ta Maulidi a jihar Kebbi. Allah ya saka wa kowa da alheri. Na farko, a madadin gwamnati da jama'ar jihar Kebbi, muna wa waɗannan shugabanni godiya na amincewa a yi wannan taron Maulidi a jihar Kebbi a wannan lokaci. Allah ya saka musu da alheri. Wannan mun san sai da yadda Sheikh Khalifa Muhammad Mahi Iyas da shi Khalifa Sheikh Muhammadu Sanusi Lamido da Sheikh Dahiru Bauchi, wanda yanayin hazo ya sa bai samu ƙarasowa ba, da kuma namu nan da duka shehuna da suka rako daga gidaje daban-daban da Kano da sauran wurare. Muna musu godiya na wannan karimci da aka yi ma jihar Kebbi. Har yau yana ƙara godiya ga shugabanni na Tijjaniya na jihar Kebbi wajen tarbo da tsari da aka yi ƙarƙashin jagorancin Khalifa Ahmad Yahaya Bawa. Allah ya saka musu da alheri. Ina murna, kafin murna kuma ina miƙa ta'aziyya ta nima bisa ga wanda aka gabatar na rashin da an kai da 'yan uwa waɗanda za su je Maulidi, amma Allah ya sa suka ci gaba da ajalinsu, suka ci karo da ajalinsu a ƙasar Burkina Faso. Allah ya ji kansu, ya ba su aljanna. Ina yin murna a madadin jiharmu ga Sheikh Tijjani Sani Awalu da karanta shi da aka yi da mataimakin shi da dukansu, Allah ya saka musu da alheri. Amin. Jama'a, an yi jawabai, musamman jawabin Khalifa Muhammad Sanusi, wanda ya ce a wa ƙasa addu'a, a wa ƙasa addu'a, a wa ƙasa addu'a, kuma mun gode da wannan kira da ya yi. Kuma wannan taro sai da cewa kullum kuna wa ƙasa addu'a ne. Dan ga shi yanayi da ya kama da shugabanni suka yi kira suka ce a zo a yi wannan taro, ga shi an taro, barakallah. Allah ya saka da alheri. Zaɓuɓɓuka da za a fara da su rana wata yau, muna kira kamar wanda aka ce a taimaka a jawo hankalin jama'a a fito a yi zaɓe, a zaɓi shugabanni na gari, a zaɓi shugabanni waɗanda ake so, domin
A zauna lafiya, kuma a san shugabannin da aka zaɓa shugabanni ne waɗanda mutane suka fito da kansu suka zaɓa. Duk haƙurin da mutum zai yi na wannan rana ya yi domin mu nuna yawanmu, mu fito mu zaɓi wanda muka aminta da su a gurbi daban-daban na shugabanci. Allah ya jagora, Allah ya saka da alheri. Wannan karimci da aka wa jihar Kebbi, za mu daɗe muna godiya, kuma mu wannan jama'a Tijjaniya na Kebbi sun nuna ƙaunarsu, mun nuna ƙaunarmu ga ƙungiyar Tijjaniya ta duniya da haɗin kai da ake ta samu, musamman ƙarƙashin shugaban ƙungiya na Najeriya, Sheikh Khalifa Muhammad Sanusi Lamido, Allah ya saka mai da alheri, da kuma shi kai ne Sheikh Muhammad Mahi Iyas, wanda ya ci gaba da abin da ya gada na haɗa kan ƙungiyar Tijjaniya na duniya gabaki ɗaya, da namu Khalifa Ahmed Yahaya Bawa. Za mu ci gaba da taimakawa kowace iri-iri, saboda mu mun gada kuma mun kira ana yi, kuma mun san muhimmanci na nuna ƙauna da soyayya da ƙungiyar Tijjaniya. Allah ya saka ma kowa da alheri. Jihar Kebbi jiha ce wadda muna da malamai wanda tun daga Sheikh Abdullahi Fodiyo, Allah ya da shi ya mishi gafara, da manya-manyan malamanmu, kusan duka malamai ne na Tijjaniya. Don haka gidan Tijjaniya ne wannan jiha, kamar yadda yake gida kowane mai son Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya saka ma kowa da alheri.
Amin.
Shugabanninmu Asiwaju Bola Ahmed Tinubu sun zo su zo da shi da Sanata Kashim Shettima, amma saboda yanayi na hazo Allah ya sa ba su ƙaraso ba. Don haka su ma sun ce a isar da godiyarsu, a isar da murnarsu da wannan ƙungiya, da fata Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya.
Amin.
Haka ministan shari'a, amini na, ƙanina Abubakar Cika Malami SAN, ya ce ya bugo waya, ya ce a isar da godiyarsa da gaisuwarsa ga shugabanni da duka 'yan Tijjaniya waɗanda Allah ya sa suka samu halartar wannan taro yau. Allah ya mai da kowa gida lafiya, Allah ya nuna muna an sake zuwa Kebbi Maulidi. Allah kuma ya ci gaba da ɗaukakawa da darajantawa ga Tijjaniya da duka shugabanninta da 'yan ƙungiya. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka wa kowa da alheri.
Kamar yadda muka saurari jawabai daga mai girma gwamna, Allah saka da alkhairi. Za a rufe wannan taro da addu'a daga bakin khalifa, amma kafin a rufe, yawa muna kamar murnar ce da wata babbar karama ta Maulana Sahibul Waqti, ta ɗan ƙaramin yaro da ya samu Alƙur'ani, Maulana Zunnuraini kawai mata yabo kan ba ko karanta ko da aya ɗaya ne, sannan halifa ya muna addu'a. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين، شاكرا لأنعمه، اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. صدق الله العظيم.
Amin. Yawa gaba zuwa ta can gaba can baya. Amin. Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. سيدي الأمير مولانا أصحاب الجلالة الحاضرين معنا هنا في هذه الجلسة المباركة. نحن أتينا من كولخ، من مدينة كولخ.
Yes, amin.
تقريبا لنشارك إخوتهم في نيجيريا بهذه الفرحة العظيمة التي غمرت قلوبنا جميعا، ونرجو من الله تبارك وتعالى أن يكون خيرا لنا خير لنا في حركاتنا وسكناتنا.
Amin.